Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. So idan wannan ne farkon zuwan ku, muna roƙon ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, inda da zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Mun gode sosai. Ok, insha Allah wannan shine zai zama bidiyon mu na shida ne game da Termux tutorial. Insha Allah a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake installing ɗin Nmap, kuma sannan ake ɗan amfani da ita kaɗan daga ciki. Sannan kuma ba za mu daga wannan bidiyon ba za mu ƙara wani bidiyo game da Nmap ba, za mu wuce sai mun ɗan yi nisa a matakin Termux, sannan za mu dawo daga baya mu yi darasin Nmap complete da abubuwan da suka kamata kenan. Ok, so idan wannan ne farkon zuwan ka, muna ƙara tunatar da kai ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. So daman kawai abin da kake da buƙata za ka shigo cikin Termux ɗinka, bari mu yi clearing ɗin screen ɗinmu, mu yi clear screen. Sai mu rubuta apt, bari mu fara updating. Mun ɗan kwana biyu ba mu yi bidiyo game da Termux tutorial ba. So bari mu gani. Sai mu sa apt, okay, upgrade. Sai mu danna mata wa yes. Ta installing ɗin ta gama mana upgrade, update, upgrade. Sannan sai mu je mu step na gaba. Sannan muna ƙara tunatar da ku, ku daure ku danna mana alamar subscribe a wannan YouTube channel tamu. Muna godiya sosai. Ku dinga danna mana alamar like. So bayan mun yi sai mu yi clear. Ok. Ya dai ko bacci nake ji ne. Apt oh my God, install nmap. Haka kawai za ka sa, sai ka danna enter. So ni daman da za kawai na riga na installing ɗinta tun a wancan lokacin. So kuma dai za ku gwada haka, za ta gwada muku in kun yi installing za ta gwada muku. To ta dai riga ta yi upgrading dama. So lafiya lau ne nan. Sai ka buɗe ta. Da farko za ka rubuta ta. Alhamdulillah. Da me ma za mu fara ne? Za mu yi gwajin scanning. Sannan duk abin da za mu koyar a wannan bidiyo da kuma bidiyoyinmu na gaba da sauransu, muna koyarwa ne don ilimi. Ba mu koyar da shi domin ka yi amfani da shi ka je ka aikata wani laifi ko kuma ka je ka cuci wani ba. Idan ka cuci wani ya rage naka, kuma idan ka je ka aikata wani laifi aka zo aka kama ka, mu babu ruwanmu, mun koyar da shi ne domin ilimi kawai. Sannan kuma a ƙarshe ina ƙara tunatar da ku, lalle lalle mutum ya kula, ba kowane website za ka je kawai ka je ka kama scanning ɗinsa ba. Saboda da zarar ka yi scanning ɗin website, so za su samu IP address ɗinsu ko nan gaba kamar yadda oga yake faɗa, in aka yi musu wata ɓarna suka biyo record za su iya bin diddigi a zo a kama ka. So a kula, ba kowane website kawai za ka je saka ka kama yin scanning ɗinsu ba. Ok, bari muyi clear. So mu bari mu je mu ɗauko a website ɗin gida. Sai mu zo mu saurari ɗaya scanning ɗinmu. Oga ai ta haƙuri da mu. Idan ana ganin baƙin scanning mu ne nan, ba wasu ba ne, ai ta haƙuri. Ok, so bari mu komo. Bari mu zo mu sa, bari mu ɗan yi muku zooming ɗin screen ɗin domin ku gani. Nmap, sai mu sa Hausa.
hausahackers.org, sai mu danna enter. So zai mana scanning ɗin wannan Hausa Hackers ɗin website ɗin oga kenan. Zai mana scanning ɗinsa. Zai gwada mana port port ɗin da suke kunna a jikin wannan website. Zai gwada mana IP address ɗin website ɗin, so da sauransu. Wannan shine hanyar da ake bi domin a yi scanning ɗin abubuwa. So ko da IP address ne za ka yi scanning, akwai scanning sosai da yawa. So idan aiki ya kama ka, maybe mu ba mu dawo mun ci gaba da bidiyon Nmap ba kafin mu dawo. So za ka iya zuwa cikin Chrome browser ka, sai ka je sai ka yi searching Nmap. So insha Allah ina ganin ko a YouTube ka je ka yi searching ɗinta, za a turo maka da commands na using da Nmap, sai ka ɗauka ka je domin ka yi amfanin ka da su. Lafiya lau ne, ba wani matsala. So datan mu ne ya ɗan koma yi ɗin nan ba ƙarfi. Bari mu sa shi a airplane mode ɗin nan. Bayan ya dawo, so sai ta mana scanning ɗin da kyau. Ok, bari mu ƙara running ɗinsa. Sai mu ɗan ba shi lokaci kaɗan, insha Allahu. Zai suburbuɗa mana scanning ɗin. Ya ba mu result ɗin. Wow! So kun gani ya buɗa mana. So ga shi nan, port 20 tana close, FTP data kenan. Sannan port 21 FTP tana, ita ma dai ita kuma tana open. Sannan port 22 ita ce SSH kai, ita kuma ita tana rufe. So ga shi nan dai da sauran wasu, wasu suna buɗe, wasu suna rufe, amma ina ganin kwata-kwata guda nawa ne suke buɗe. So ga su nan dai, ko IP address ka samu ko na kwamfuta ko na waya, to za ka iya masa wannan scanning ko kuma na jikin website da sauransu. Ga port port ɗin da suke kunne nan, kamar wannan SSH ɗin nan, tunda da ace tana buɗe, mutane za su iya zuwa su yi connecting ta ita su shiga website ɗin. In suka connecting da ita suka yi hacking ɗinta, za su iya shiga website ɗin sosai ta cikinta. So sannan kuma a nan zai baka IP address ɗin Hausa Hackers ɗin. Bari mu gani. Oh, a ina ya saka mana shi? Ga shi nan. Ku kula da kyau, na ɗan ɓoye shi ta nan. Na ɗan ɓoye namba ɗaya daga ta nan ɓangaren. So daga 156.67.74.30, ga shi nan shine nan website, IP address ɗin website ɗin oga. So in ka samu wannan IP address ɗin, misali ko da wani website ne ka je kai, so misali kana so ka shutdown ɗinsa da wannan website ɗin, za ka ɗauka ka je ka ringa tura masa DDoS attack. Sai a nan gaba za mu yi muku bidiyo game da DDoS attack, yadda ake aiki da shi, insha Allahu nan gaba in muka je mu wajen kansa. So wannan shine IP address ɗin. Za ka iya ɗauka ka zo ka yi scanning ka gani port port ɗin da suke kunna a jiki. So misali yanzu kuma idan kana so ka yi scanning ɗin Nmap guda biyu, a wai Nmap guda biyu, ya zan ce? Idan kana so ka yi two scanning lokaci guda, kana so ka haɗa IP address da wani website ko kuma website guda biyu, ka yi scanning, taimaka scanning ɗinsu duk tashi guda ta baka result ɗinsu, shine za ka rubuta. Bari mu yi clear. Again dai Nmap za ka ƙara rubuta. Clear. Sannan sai mu rubuta Nmap. Muka rubuta Nmap, sai mu sa Hausa hausahackers.org, sai mu ba da space, sai mu ƙara sa Hausa tips.com, sai mu danna enter. So sai mu ɗan bashi lokaci tunda scanning guda biyu ne nan. To insha Allah zai scanning dukkansu, zai bamu result ɗinsu. Ok, so a halin yanzu gashi ya gama mana scanning ɗin. Wannan na nan sama shine na Hausa Hackers, shi kuma wannan na nan ƙasa shine na Hausa Tips, na kuma saman nan shi kuma shine na Hausa Hackers. So wannan shine yadda za ka yi scanning ɗin website biyu a lokaci guda. Kuma ina ganin ba iya biyu ba ma, ko guda nawa ka sa zai iya ɗauka ya maka scanning ɗinsa, a maimakon sai ka yi da guda ɗaya da guda ɗaya. So zai iya yi maka scanning ɗin ko guda nawa ka sa ka jera, zai iya maka scanning ɗin su tashi guda, sai dai in ya ɗau lokaci bai gama ba. Ina ganin shine kawai matsalar da nake ganin za ka iya fuskanta. Sannan kuma idan kana so ka yi, kana scanning na sauri, ba ka so ka tsaya ka duba abu a lokacin. So amma kana so ka ajiye file result ɗin a cikin wata file, sai daga baya za ka zo ka yi catting ɗin wannan file ɗin sai ka ga result ɗin. Aikin sauri dai kake, ba ka so ka tsaya ka duba ka ga meye result ɗin da ka samu sanadiyar scanning ɗin da kai. So abin da za ka yi, za ka rubuta nmap, sai ka sa Hausa. Kar ku sa Hausa Hackers ɗin ba, ko dan kawai ma ku yi ma dai kawai shikenan, ku yi kawai Hausa Hackers.org. In ka sa hausahackers.org ɗin nan, sannan sai ka ba da space, sai ka je ka lalubo. Ba sai mun haɗa guda biyu ba tun da gwaji za mu yi muku. Mun ga bidiyon ma ya kai matakin da ya kamata a ce ma mun tsaye da shi a nan. Sai ka sa wannan alamar ga ta nan da kuka ga na sa, sannan sai ka ƙara ba da space. Gashi nan mun ƙara zooming. In ka ba da space, sai kuma ka sa sunan file ɗinka. Bari mu sa ww3.txt, sunan file ɗin da muke so ya ajiye mana result ɗinmu. Daga baya mun zo za mu duba. Wow, to shikenan, kuna ganin a halin yanzu ya gama mana scanning, bai gwada mana result ɗin ba, ya tara mana shi a cikin wannan file ɗin. Idan muka yi clear ɗin screen ɗinmu, ls, za ku ga ga wani file nan fari daga nan ƙasa an sa www.txt, shine file ɗin da result ɗin scanning ɗin da muka yi yanzu yana ciki. So idan muna so mu duba mu gani, yanzu muna so mu duba shi, bari mu yi catting ɗinsa. Za mu sa cat, ok, cat www.txt, sai mu danna enter. Ok. Cat www.txt, sai mu danna enter. So wow, kun ga yayi mana catting ɗinsa, ya buɗe mana abin da yake cikinsa. Kun san shi file, ina ganin kaman in za ka yi catting ɗinsa ne shine za ka rubuta haka ya nuna maka abin da ke cikin file ɗin, ba tare da sai ka sa wani cd kaza ba ka shiga ciki, zai catting ɗinsa ya nuna maka me a cikin wannan file ɗin. So wannan shine na result ɗinmu, kuma na ganin duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. So idan bidiyon ya burge ka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani bidiyon insha Allahu na gaba.